Ainihin Suratul Baqara aya ta 100, Allah maɗaukakin sarki yake zargi ga Banu Isra'il game da irin miyagun halayen da suke da su. Su ne mutanen da Allah maɗaukakin sarki ya fi yawaita ambato a cikin Alƙur'ani. Sai dai ambatonsu kusan gabaki ɗayan shi ambato ne mummuna, saboda irin mummunan hali da ko mummunan al'ada da ke gare su. Allah maɗaukakin sarki yake cewa awa kullama ahadu ahadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
ولما جاءهم.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Allah maɗaukakin sarki yake zargi ga Banu Isra'il kan ɗabi'ar munafuci wadda suka siffantu da ita. A faɗin tarihin duniya ga baki ɗaya babu munafukai tamkar Banu Isra'il, waɗanda dukkanin siffofi na munafukai sun cika su. Allah maɗaukakin sarki yake zargin su, yake musu tambaya tambaya ta zargi, yake awa kullama ahadu ahadan, e ashe su Banu Isra'ila suna zama da wannan al'adar da wannan ɗabi'ar, kullama ahadu ahadan, a duk lokacin da suka ƙulla wani alƙawali, na bazahu fariqun minhum, sai a samu jama'a daga cikinsu tana watsar da wannan alƙawalin. A nan Allah maɗaukakin sarki yana koyar da muna cewa yana daga cikin miyagun siffofin Banu Isra'ila saba alƙawali. Kada ka taɓa amince musu da wani alƙawali, domin ko sun yi alƙawali da Allah maɗaukakin sarki alƙawulla waɗanda suke masu yawa, amma kuma sun kasa su cika alƙawullan. A duk lokacin da suka ɗaukan ma Allah wani alƙawali, to ba tare da ɓata lokaci ba za su karya wannan alƙawalin. Wanda ya kasance yana karya alƙawalin Allah, Allah da ya halicce shi kuma yake azurtar da shi, anya kana zaton kai naka alƙawalin ba zai iya karya shi ba? Babu shakka duk mai karya alƙawalin Allah babu alƙawalin da ke buwa ya shi ya karya. Don haka ne ƙasashen musulmi da kuma musulmi a duk inda suke a duniya su tabbatar da cewa Yahudawa fa ba mutanen kirki ba ne. Kada su taɓa sakewa da wani alƙawali wanda suka ƙulla da Yahudu, domin ko Allah ya ƙulla alƙawulla da dama da su. Allah maɗaukakin sarki ya ƙulla alƙawulla da dama da Yahudu, Banu Isra'il, amma kuma ba tare da jimawa ba suka saba waɗannan alƙawullan. Ko a ainihin ‘yan ayoyi ƙalilan a baya waɗanda muka yi karatu a bara, mun ji wani alƙawali da Allah maɗaukakin sarki ya ƙulla da su, wanda tun a wannan lokacin sun saba shi, kuma har bisa ga yau suna cikin saba wannan alƙawalin. Allah maɗaukakin sarki ke cewa wa iz akhadna mithaqa bani Isra'ila.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Wannan shine alƙawalin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata a cikin wannan surar, ayoyi ƙalilan gabanin ainihin wannan ayar da muke tafsirin ta a yau. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa iz akhasna misaqa bani Isra'il, ya kai Annabi Muhammad, waskur lahum, ka ambata musu, iz akhasna misaqa bani Isra'il, a lokacin da muka riƙi alƙawalin banu Isra'il cewa la ta'buduna illa Allah, cewa ba ku bauta wa kowa sai Allah. An ɗauki alƙawali da banu Isra'ila cewa ba su bauta ma kowa sai Allah, sai ko gashi a duniya yau babu waɗanda suke faɗa da addinin Allah tamkar su. Wanda fa ya ɗauki alƙawali cewa zai bauta ma Allah shi kaɗai, to kuma shine ya waye gari babu wanda yake faɗa da addinin Allah tamkar shi. La haula wala quwwata illa billah. Mu kalla mu ga a doron ƙasa duk inda ake faɗa da musulunci, inda ake ƙulla ma addinin musulunci wani shari, za mu tare da cewa Yahudu ne suke ƙulla wannan sharin. Gashi ko sun ɗauki alƙawali la ta'buduna illallah, cewa fa ba ku bauta ma kowa face Allah. Wa bil walidaini ihsana, haka ma ga iyaye ihsanan, kyautatawa. Sun ɗauki alƙawalin cewa za su kyautata ma iyaye. To sai gashi a tarihin duniya ba a taɓa samun lokacin da ake wulaƙanta iyaye kamar wannan lokacin ba. Lokacin da al'adar Yahudu ta yaɗu a doron ƙasa, lokacin da karantarwarsu ta bi duniya lungu-lungu, saƙo-saƙo, har ma hukumomi suke da su waɗanda suke faɗa da iyaye wai domin iyaye sun take haƙƙin 'ya'yansu. A ƙasar Amerika misali, wajen abin da ya shafi cuta ma iyaye, akwai hukumomi sama ga 10 waɗanda kowace hukuma aikinta shine ta yi faɗa da iyaye idan suka hana ma yaro yin abin da yake so, abin da suke kira child abuse, wai cuta ma yara da kuma take haƙƙinsu. A shekara ta 2013, ƙididdiga ta nuna a ƙasar United States akwai kusan uba 900,000 wanda aka sa kotu sabili da 'ya'yan shi kuro, wai ya cuta ma 'ya'yan shi. Amma babu wani ɗa da aka kai kotu, domin ku babu wata hukuma wadda take faɗa da yara masu cuta ma iyaye. Don haka babu ɗa guda da yake kotu da suna yana cuta ma iyayen shi. Amma akwai sama ga uba 900,000 a kotu wai domin sun cuta ma 'ya'yansu. La haula wala quwwata illa billah. Wanda idan muka ɗauki fassarar Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajarin al-Asqalani ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda Annabi ke cewa boya ta haifi uwar gijiyarta, ya ce ba wani abu ba ne face zamani zai zo sa'ad da iyaye za su komo tsoron 'ya'yansu, sa'ad da iyaye za su komo bautar 'ya'yansu. Mace ta yi naƙuda ta haifi 'ya, amma daga ƙarshe kuma ta koma kamar baiwa ga 'yar. Ita ce take ta aiki dare da rana domin ci gaban rayuwar 'yar, amma ita 'yar babu ruwanta da abin da ya shafi ci gaban rayuwar uwar, ta yadda ma za ta iya buga uwarta kotu. Akwai sama ga ɗa wanda ya buga uba ne kotu a United States sama ga yaro 300,000, wai sun kai uwayensu kotu, har ma an kama uwayen nasu da laifi an rufe. Amma babu ɗa ɗaya a cikin United States faɗin jihohinta 50 inda yake akwai yaro ɗaya wanda aka rufe kotu da suna ya cuta ma iyayen shi. Idan iyaye na cuta ma yara, anya za ka iya cewa ko babu yaran da ke cuta ma iyaye? To me yasa babu hukumar da ke ɓato ma iyaye 'yancinsu sai dai su yaran? Wallahi duka ana yin wannan ne domin su saba alƙawalin da suka ɗaukar ma Allah, wa bil walidaini ihsanan. Sannan gashi abubuwan ban mamaki da dama sun faru cikin su game da al'amarin da ya shafi uwaye. Wani babban malami da ake kira Mujahid, dukkanin mai karatun tafsir babu shakka ya san kowane malami ne ake kira Mujahid. Mujahid yake ba da labari kan wata ƙadiyya wadda ta faru a cikin Banu Isra'il, cewa wani hatsabibin yaro ne a cikin Banu Isra'il, wanda wannan yaron a duk lokacin da mahaifiyar shi ta yi mishi faɗa game da abin da yake aikatawa, sai Sai yaron ya riƙa zura kai yana zagin uwar, yana ce mata, "Ki gama kukanki na jaki, abin da kike nufi in daina ba zan daina ba." Wai faɗan da take mishi kukan jaki ne shi a gure shi. Kuma haka yake furta mata irin wannan maganar har ta zamo tana zubar da hawaye saboda baƙin ciki. Wani lokaci sai ta ce, "Ya Allah maɗaukakin sarki, ka gwada mishi kukan na jakin, tunda dai har yake zaton cewa abin da nake faɗa mishi kalamai na kukan jaki ne, to Allah ka gwada mishi kukan jaki na gaskiya." Ana a haka sai yaron ya mutu. Ya mutu, aka kai shi makabarta aka turbuɗe. A cikin makabartar Mujahid da kanshi ya ga wannan abin, domin shi ya biyo ne akan hanya zai zarci, ya kawo bakin makabarta daidai wata sa'a haka, sai gani kabari ya buɗe, sai ga an rego kan jaki daga cikin kabarin, an yi kukan jaki kamar sau uku, sa'annan kan jakin ya koma ƙasa ta rufe. Sai ya ruga cikin tashin hankali, ya samu mutanen da ke a wannan garin yake tambayar su, ya ce, "Wai abin ban mamaki fa na gani, anya ko kun saba ganin irin wannan abin?" Suka ce, "Halama dai ka ga abin da ke faruwa a cikin makabartanmu ne." Ya ce, "Wallahi na kawo bakin makabarta sai na ga kabari ya tsage, kai ya fito daga cikin kabarin. Na duba haka sai na ga kan jaki, ya yi kukan jaki har sau uku, sa'an nan ya koma." Suka ce, "Ai wani hatsabibin yaro ne wanda uwarshi idan ta nemi shi faɗa sai ya riƙa cewa, 'Ki gama kukanki na jaki, abin da kike faɗi ba zan daina ba, sai na aikata abin nan da kike cewa kada in aikata, ko kuma ban aikata abin nan da kike son in aikata.' To a haka lokacin da ya mutu muka rufe shi. To da duk sa'a ta zo daidai sa'ad da muka rufe shi a cikin kabari, sai an ga kan jakin nan ya rego ya yi kukan jaki har sau uku, sa'an nan ya koma. Kuma haka yake yi a kowace rana daidai sa'ad da muka turbuɗe shi, tun lokacin da muka turbuɗe shi. La haula wala quwwata illa billah. Ibnu Abi Dunya ya zo da wannan a littafin shi na Al-Mawsu'at. Don haka ƴan uwa musulmi, Yahudawa fa babu shakka faɗa ne suke yi da Allah dare da rana. Sun ɗauki alƙawalin su bauta mishi, sun dawo suna faɗa da addinin shi. Sun ɗauki alƙawalin su kyauta ma iyaye, kuma sun dawo suna cuta ma iyaye. Wanda wannan cutawar da suke ma iyaye, wanda muke kwaikwayo a yau, muka waye gari a cikin gidajenmu iyaye su yi ta bauta, su yi ta wahala a kan yara, amma yaran ba su tsinana ma iyayen komai. Idan uwa ta ce, "Tashi, tashi, tashi, je ka aikata mini kaza," sai yaro ya riƙa gunguni, yana gunguni haka. Kuma abin nan idan an ƙare shi, amfanin shi ma ga kanshi zai koma, ba ko ga uwar ba. To amma a haka mun kwaikwaye su. Wannan yana daga cikin faɗan da suke yi da addinin Allah. La haula wala quwwata illa billah. Haka dai har zuwa ƙarshen alƙawulla waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ɗauka da su. Na bijiro da waɗannan ne akan matsayin babin misali. To shine Allah madaukakin sarki ke zargin su, awa kullama ahadu ahadan nabazahu fariqun minhum. E ashe wannan yana haifar musu ɗa mai ido, a duk lokacin da suka ƙulla wani alƙawali sai a samu jama'a daga cikinsu suna watsar da wannan alƙawalin, suna juya ma wannan alƙawalin baya. Allah madaukakin sarki ce, bal aksaruhum la yu'minun. Aha, su dai Yahudawa wannan al'amari ne rubutacce gare su cewa mafi yawansu ba su yi imani, mafi yawansu ba su yi imani. La haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki ci gaba da cewa walamma ja'ahum rasulun min indillahi. Yana daga cikin alƙawalin da suka ɗaukar ma Allah, idan Allah ya aiko Annabi Muhammad za su bi shi. Wanda tun gabanin zuwa Annabi Muhammad da tsawon lokaci suna karantarwa cewa wani manzo zai bayyano a ƙarshen zamani, shine cikamakin annabawa kuma shine shugaban manzannin Allah gabaki ɗaya. Suna bugun gaba da cewa a duk lokacin da wannan manzon ya zo za su yi da'a ga manzon, za su bi shi. Su ne ansar ga wannan manzon, su ne mabiya na gaskiya ga wannan manzon. To amma sai gashi lokacin da manzon ya zo musu daga wurin Allah, musaddiqun lima ma'akum, wanda yake mai gaskatawa Yana gaskatawa ga abin da yake ainihin hannunsu. Ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da Alƙur'ani, Alƙur'ani na gaskatawa ga Attaura da kuma Injila. Suka dubi manzon Allah suka gane cewa lalle shi ne wannan da ke cikin littafin Attaura da Injila. Domin ko kissar Salmanu al-Khair ibn al-Islam al-Farisi tana karantar da mu wannan. Yawace yawacen da ya na duniya, ya shiga waccan ƙasar ya fito, ya shiga waccan ƙasar ya fito, lalabe yake ina ne gaskiya take. Ya zarce sama ga shekaru 300 a duniya yana yawo. Daga ƙarshe dai Allah ya haɗa shi da wani mallami daga cikin malaman Yahudu. Mallamin nan na Yahudu ya ce yanzu kan fa babu wani wanda ya rage wanda zai zo da gaskiya in ba manzon nan na ƙarshen zamani ba. Ya suranta ma Salmanu alkhairi wannan manzon. Don haka Salmanu ya nemi saduwa da manzon. To amma kuma saduwar tana da wahala, domin ko manzon zai bayyanu ne a ƙasashen Larabawa, wani gari inda yake akwai itacen dabino. Salmanu ya ce to ka gama ni da wani malami, wani daga cikin masana cikin ku ko kuma fatake haka, wanda zai kai ni har zuwa garin inda manzon yake domin in jira isuwar shi. Aka gama shi da wani, wannan da aka gama shi da shi ya yaudare shi ya sayar da shi. Aka sake sayar da shi har ya faɗo garin Madina. Yana shigowa garin Madina ya dubi yadda garin Madina yake, ya ce babu shakka wannan garin shine littafin Attaura yake tabbatar da cewa nan ne manzon nan na ƙarshen zamani zai bullo. Don haka ya zauna zaman jiran manzon. Gashi a lokacin ya zarce shekara 300 a duniya. Dattijo ne wanda ya ɗauki shekaru masu yawa a duniya, kamar yadda Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani yake tabbatarwa a littafin shi na Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba. Don haka Salmanu ya zauna a cikin garin na Madina har radda aka ce mishi ga wani manzo can ya shigo. Yana gona yana aikin lambu na ubangidan shi, sai ya ruga da gudu. Yana zuwa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya fara gwada Annabi ga alamomin nan da aka bashi labari, alamomin nan da suke rubuce a cikin littafin Attaura. Ya fara gwada Annabi, ya ga wannan siffar, ya duba waccan, ya ga Annabi na da ita, ya duba wannan, har sai da ya ga Annabi ya cika dukkanin waɗannan siffofin. Akwai wani stamp da Allah Maɗaukakin sarki ke buga ma annabawa da kafaɗarsu. Don haka Salmanu sai ya rungume Annabi yana lalabar kafaɗar Annabi. Ran da ya lalaba haka sai ji wannan stamp ɗin wanda an ambace shi a cikin littafin Attaura, ga stamp da kafaɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan take sai ya fashe da kuka. Nan take ke faɗin fa na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne. To bayan ya musulunta, Annabi ke tambaye shi menene sunan kai? Ce Salmanu. Yace Salmanu dan wa? Yace Ibnul Islam. To a wannan lokacin sunan Ibnul Islam ya bi Salmanu. Idan kana so ka ga ɗan da musulunci ya haifa da kanshi, to kai dubi zuwa ga Salmanu. Don haka sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam, siffofin shi na cikin Attaura kuma suna cikin Injila. To amma saboda irin halayya tasu da sharrin da ke ga Banu Isra'il, lokacin da wannan irin manzo mai daraja aka ce rasulun aka zo da shi na kira litta'azim, wannan manzo mai girman daraja ya zo musu min indillahi, daga wurin Allah, musaddiqun, yana mai gaskatawa limama ahum, ga abin da ke hannunsu. Nabaza fariqun min allazina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim. Sai gashi jama'a daga cikin waɗanda aka baiwa littafi, wato jama'a daga cikin Yahudu, sun watsar da kitaballahi, littafin Allah, wara'a zuhurihim, a bayan bayansu, ba su yi imani da shi ba, sun ba shi baya, suna ƙaryatawa kuma suna ƙulla makirci ga dukkanin wanda yake riko da wannan littafin. Ka annahum la ya'lamun, kamar dai su ba su da ilimin cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne. La haula wala quwwata illa billah. Wannan ita ce hanyar da Yahudu suka ɗauka. Sun san da cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne, to amma tare da haka sai suka Riƙi Alƙur'ani abin gaba, suka juya suka baiwa Annabi Muhammad baya, suka baiwa Alƙur'ani baya, haka ma suka baiwa muminai baya, suka ce ba za su yi imani da Allah ba ko ba za su yi imani da Annabi Muhammad ba, tare da cewa wallahi sun san da cewa Alƙur'ani littafin Allah ne, kuma a kowane zamani sun tabbatar sun san da haka. Domin ko a wannan zamanin akwai hujjoji da dalilai daban-daban waɗanda mun karanta da yawa daga cikinsu, kuma da yawa daga cikinsu nan gaba za mu karanta su. Hujjoji da dalilai masu tabbatar da cewa Banu Isra'il sun san da cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne, tun daga hujjoji na abin da ya shafi kimiyya. Za su shiga cikin sararin samaniya su yi bincike, su kammala, su jiɗo, su gane shi a cikin Alkur'ani. Za su shiga ƙasan teku su yi bincike, idan sun kammala bincike su dawo su tabbatar da cewa binciken nan nasu yana nan cikin Alkur'ani. Su yi amfani da na'urori na microscope, abubuwa waɗanda ido bai iya ganin su, su yi bincike a kansu, daga ƙarshe su gama kuma su ga bincike yana cikin Alkur'ani, wanda wannan yasa suka san cewa lalle Alkur'ani littafin.